Sauti na 11, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke tasiri wajen samun yaro na gari tun kafin ya zo duniya akwai matsalar cin halal. Idan mutum yana cin haram, yana sa haram, yana karɓa daga haram, yana sabon Ubangiji, to shaidan zai tarayya da shi wajen samar da yaransa. Aya ta 64 cikin Suratul Isra'i ta yi nuni kan wannan matsala. Kuma Imam al-Bakir ya yi Muhammad bin Muslim wannan magana cewa abin da yake haram tattare da mutum yana zama abin tarayya da shaidan, kuma shaidan yana zama tare da mutum sakamakon cin haram. Yayin da yake jima'i, sai jima'i shi ma shaidan yana jima'i, sai ya zamanto maniyin shaidan da maniyin mutumin sun haɗu wajen samar da yaro. Tafsir Ayashi, juz'i na 2, shafi na 299, hadisi na 102, Makarim al-Akhlaq, juz'i na 2, shafi na 354. Wata ruwaya ma cewa cin haram yana bayyana cikin zuriya. Shi yasa za mu ga haram tana daga cikin abin da yake samar da 'ya'ya marasa tarbiyya cikin al'umma, wanda za mu ga sun yi aiki na ban mamaki, aiki mummuna wanda duniya za ta girgiza saboda shi. Mutane ba sani ba cewa shi shaidan ya yi tarayya wajen samar da yaran. Sannan akwai abubuwan da suke masu ƙarfafa jiki, idan namiji yana cin su kuma aka samu maniyin yaro. Akwai abubuwan da cin su yana taimakawa wajen samar da inganci ga yaro a sifarsa da halayensa da jikinsa. Misali kamar cin kwai da albasa da mai yana ƙara jima'in namiji, amma cin nama da kwai yana sanya ƙashin yaro ya zama ya yi girma. Kuma yadda za cikin Makarimul Akhlaq, juz'i na 1, shafi na 425, cin roman mai zaƙi yana daɗa ruwan namiji kuma yana sa ɗansa ya kyau. Cikin Usul Kafi, juz'i na 6, shafi na 355, hadisi na 17. Idan mace kuma tana cin dabino, musamman ma idan ta zo watannin ƙarshe da za ta haihu, to ɗan yakan taso tsarkakakke mai haƙuri, kamar yadda zuwa cikin Makarimul Akhlaq, juz'i na 1, shafi na 365. Wata ruwayar ta Alkafi, juz'i na 1, shafi na 23, ta zo cewa a ciyar da mata masu ciki nono. Idan ya zamanto ana bata nono, yaron cikinta yana shan nono, to zuciyarsa za ta yi ƙarfi, hankalinsa zai ƙaru. Idan namiji ne ma zai zamanto gwarzo, jarumi. Idan kuwa mace ce aka haifa, ɓangaren ƙasanta zai yi kauri, sai ta samu kyakkyawar rabo gun mijinta. Alkafi, juz'i na 6, shafi na 23, da Tahzibul Ahkam, juz'i na 7, shafi na 440, suna cewa ruwaya daga Imam Rida, aminci Allah ya tabbata gare shi, ku shayar da masu cikin ku nono. Idan namiji ne a cikin cikin, zai taso mai kaifin ƙwaƙwalwa, masani, mai ƙarfi da jarunta. Idan mace ce kuma, za ta taso mai kyawawan halitta da halittu, kuma za ta samu rabo gun mijinta. ‘Ya'yan itaciya irin su safarjal da sawi da nono da cikwi da kankana da dabino, dukkaninsu sun zo a cikin ruwayoyi daban-daban. Idan mai ciki tana cin waɗannan, zai sa hankalin yaro ya haɓaka, jikinsa ya ƙarfafa, ƙanshin jikinsa ya daɗaɗa, ya kuma zamanto mai lafiya, mai hankali, mai tunani, mai ƙwari sosai. Ɗibbin Nabi, shafi na 28, Makarim al-Akhlaq, juz'i na 1, shafi na 423, Alfirdaus, juz'i na 1, shafi na 101, Adda'awat, shafi na 150, Alkafi, juz'i na 6, shafi na 22 da shafi na 363 sun zo da matsaloli masu yawan gaske kan wannan matsala muhimmiya na abincin da ya kamata mai ciki ta ringa ci domin ya tasiri a kan ɗanta. Hakanan ma bayan ta haihu akwai abubuwan da ake so ta ci. Suratu Maryam ta yi nuni zuwa wannan. Ɗaya daga ciki shine dabino. Dabinon kuma ya zama rutab. Za mu gan shi nunanne ne amma da sifar ɗanye-ɗanye, kuma tana iya samun kowane irin dabino. Akwai wani dabino wanda yake cakuɗe da yalo amma yana da zaƙi.
Idan mace ta haihu, ya kamata a bata irin wannan dabinon ta ci, kamar yadda ya cikin Alkafi juz'i na 6 shafi na 22 da Tahzibul Ahkam juz'i na 7 shafi na 440. Idan ba samu ba dukkan dabino, sai a samar da shi ga mace ta ringa ci bayan ta haihu. Wannan yana da muhimmanci matuƙar gaske. Akwai matsalolin da suke muhimmi, wayanda suke matsaloli ne na ruhi, wanda suke nuna cewa mutum haihuwarsa ta tsarkaka, cewa tabbas ɗan halal ne. Wannan matsala ita ce duk wanda ke son Ahlul Bait, wato manzon Allah da alayensa, to tabbas alama ce ta cewa shi ɗan halal ne. Sai dai a gane ba duka kuma wanda yake ɗan halal ba ne yake son su, amma wanda yake son su alama ce ta cewa shi ɗan halal ne. Ma'anil Akhbar shafi na 161, Ilal Shara'i shafi na 141 da 145 duk sun yi nuni zuwa ga wannan matsala muhimmiya. A Ilal Shara'i shafi na 145, Abu Ayyub al-Ansari yana cewa sukan zo da 'ya'yansu gun Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi. Duk wanda ya nuna yana son sa, to lallai sun san cewa ɗansu ne na halal. Amma duk yaron da suka ga yana kin sa, sun tabbatar da cewa lallai ba ɗansu ba ne na halal, babarsa ta yi ha'inci ne. Masadir da yawa ba za su kirgu ba sun nuna cewa ba mai son Ali Muhammad sai wanda yake ɗan halal, ba mai kinsu sai ɗan haram. Kuma mai son su alama ce ta cewa an haife shi a cikin tsarkin haihuwa. Sannan bayan da za a yi munafiki ya so su. A wata ruwaya ta nuna cewa ba mai ƙin su sai ɗan zina ko munafiki ko wanda aka yi cikinsa lokacin babarsa tana haila. Ilal Shara'i shafi na 142. A wannan zamani namu da yawan mutane shaidan yana tarayya da su wajen samar da maniyin ɗin 'ya'yansu. Zamani zai zo ƙarancin kunya zai yawa, ƙarancin tausayi da jin kai zai yawa, saboda yawaitar 'ya'yan shaidanu a matsayin 'ya'yan mutane. Wannan shine wannan zamani. Kakan ji labarin rashin imani da rashin tausayi da yake faruwa, wanda kan mutum yake bugawa, saboda 'ya'yan da ake haihuwa da yawa shaidanu sun yi tarayya wajen samar da maniyinsu tare da iyayensu, saboda munin haramun ɗin da iyayen suke ci, da rashin imani da rashin tausayi da suke da shi, da rashin jin kai ga al'ummarsu. Sannan wasu ruwaya sun nuna wanda ya yi jima'i matarsa tana haida, to ɗan zai iya samun kuturta ko wata cuta mummuna. Man la Yahduruhul Faqih juz'i na 1 shafi na 97, shafi na 96. Hakanan ruwayi sun nuna muhimmancin addu'a domin kada shaiɗan ya yi tarayya da mutum. Dan ya zo ya ce, Ubangiji ka nisantar da ni shaiɗan, ka nisantar da abin da ka arzuta mu daga shaiɗan. Ya isa ya bismillah. Muna iya koma Alkafi juz'i na 5 shafi na 529, sai Buhari juz'i na 5 shafi na 1992, Tuhaful Uqul shafi na 12, Al-Ikhtisas shafi na 134. Don haka faɗin a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim da faɗin Bismillahir rahmanir rahim yake da muhimmanci yayin kusantar iyali, domin nisantar da tarayyar shaidan a cikin abin da za a samu. Tafsir Ayashi juz'i na 2 shafi na 300, hadisi na 107. Sannan akwai ruwayi masu yawa da suka nuna hali da lokutan da ya kamata a kusanci iyali da kuma lokutan da bai kamata ba a nisance su. Daga ciki an karhanta kusantar su bayan mafarki kafin ai arwala, domin kaucewa ɗa ya kasance mahaukaci ko mai ƙarancin hankali. Sannan an mustahabbantar da suturcewa, kada wani ya zamanto yana jin su. Sannan ba a son farkon wata ko tsakiyarsa ko ƙarshensa. Hakanan ba a so lokacin da yake da zafi sosai bayan azahar. Sannan ba a son magana yayin kusantar juna. Sannan ba a son shahawar wata mata daban ba tasa ba yi amfani da ita wajen biyan buƙatar shahawar matarsa. Sannan an karhanta ya zamanto a tsaye. Sannan an karhanta ya kasance ranar sallah babba, ko ƙarƙashin bishiyar da take da 'ya'ya, ko ƙarƙashin rana, ko tsakanin kiran sallah da iƙama, da matsaloli daban-daban da suka zo wanda suke na karhanci. Sai dai neman tsarin Ubangiji daga shaiɗan da kuma yin bismillah yana kawar da mafi yawancin abubuwan da ka ambata da tasirinsu.
Don haka mafi muhimmanci shine koma zuwa ga Ubangiji yayin kusanta iyali da ambatansa. Malla Yahduruhul Faqih, juz'i na 3, shafi na 453, Ilal Shara'i, shafi na 516. Da littattafai da yawa da ba mu nuni da su ba sun yi nuni zuwa ga waɗannan matsaloli da suke karahiya ne, amma muhimmi lallai a nemi tsarin Allah daga shaidan, ai bismillah, duk wani tasiri zai kawo da izinin Allah. Amma idan an kiyaye karhancin ba a yi shi ba, shi ma yana da kyau sosai domin kada ya zamanto ya yi tasiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.